Siyasa. Saboda tushen lalacewar Nijar, 'yan siyasa sun ka haddasa, tun da bayan Conférence Nationale siyasa an ka shiga. To cikin siyasa ne za ga ɗan siyasa ce sarki ƙarya yake yi. To wanda ya ce sarki ƙarya yake, ai ya ce ma uban shi ƙarya yake yi. Yaro da tsoho in ya ga yaro na ɓartaya yana iya ba shi kashi. An kai unhwani da wasu ƙungiyoyi da sauransu, an ka ce ai yanzu yaro ko ya laihi, ɗa bai da izinin bugun ko uba bai da izinin bugun ɗan shi.
Har kundaye an kai kundi na 'yancin yara.
Har Na 'yancin yara.
Amma su uwaye ba su da 'yanci.
Uwayen ba su da 'yanci. An ka kuma sake yin kundi na droit de la femme, na 'yancin mata. Kai daga ci da su, kai uban iyali, nauyin su, tarbiyyar su duka kai Allah zai tambaya. Yanzu an ce a'a, su ɗiyan da uwayen sun hika 'yanci. Droit de l'enfant, droit de la mère. Ka gani ko? To irin wa'annan abubuwa duka sai muka ɗauko al'ada da aƙida wadda ba tamu ba.
Ta Turawa ba.
Saboda mu mun gadi abubuwa ga iyayenmu, su kuma sun gada ga kakin nan mu. To kuma sai kasance boko mun mai da kanmu Turawa. Mun ka ɗauko al'ada ta Turawa mun ka sa. To kaji abubuwan da ke gasawa kai, ya za a yi a ce baƙin mutum ɗan baƙan mace ka zo ka mai da kanka bature? Ya kore da an ka kaɗa cikin ruwa, ai ba zai taɓa zama kada ba. To kaga suna cikin abubuwa dai da in mun ka shige su zaka ganin lalacewansu. To mu da mun ka zo mun ka iyaka ƙoƙarin, mun ka ce ma samarin Gingu, wanda duk mun ka gani yana bara za mu ɗaukan mai mugun mataki. Har mun ka ɗauki wani doka wani lokaci, mun ka ce duk ɗan Gingun da an ka ana bara, sarkin Gingu ya ce bai yahe ba, in ka ga ɗan Gingu na bara ka bashi saraka. Na mun taɓa wannan da jimawa, mun ka kuma ɗauki miyagun matakai, mun ka ba samari wurare, mun ka nuna musu kai noman da kuka yi don kanku ne. To ai in kan lura yanzu samari sosai sun shiga harkar noma, sun shiga aiki. Aiki ana nan yin shi ne da gadan gadan gadan, yadda shi mai girma mai daraja shugaban ƙasa yake so. Kenan samari yanzu mu na namu yankin sun ɗan fara dama dama. To da dama dama komi abun ganka in ba ƙasa ce ta shiryo ba, an ka sa ma yara aƙida na son ƙasa, na son aiki, na sauraron manya, na girmama manya, to abun yana da akwai kamar abun zai ɗan ɗauki lokaci. Amma ai ba fanni guda ba ne. Bayan iyaye sun ba da tarbiyyar su, ai in mutum na cikin mugunyar anguwa, yaron zai tashi wata aƙida. Tunda in ka taso cikin anguwar da babu komai sai malamai, yaro zai tashi da addini. In mutum ya taso cikin anguwar da babu komai sai yan bori, ai zai iya watsa ɗiyan wuri. In mutum yaro ya taso cikin anguwar da ba a komai sai shaye-shaye, yaro fa in ya hito waje sai ya shaye-shaye.
Ya shata.
Ka gani ko? To kuma in mun yaro yarinya ta tashi cikin anguwar da yan iska, to ai hitowa ta kai da cikin gidan ta hito waje. To kenan kaga komai tarbiyyar da ka ba da cikin gidanka, akwai tarbiyya ta anguwa. To a ce anguwan ma ta mutanen kirki ce, to yaro lakwal in ya tai wurin karatu da wa zai ini? Saboda makarantun ne da yawa yanzu ana lalata cikinsu. Shaye-shaye, ƙwaya, wiwi, babu abun da ba a cikin makarantun ne. Kenan kaga aiki ne mai yawa. Shine shi mai girma mai daraja ya ce a dawo ta a tushe, a ɗauko ta fanni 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 don a samu sabon ɗan Nijar zuwa gaba. Saboda manyan da sun ka gadi siyasa yau me sun ka zam su sun ka kama na waga lalata.
Daga cikin ire-iren abubuwa ayyuka na gyaran hali, kamar na taɓa jin labarin a nan Gungu, irin samarin nan masu wani shegen aski a karkare kai dabara ɗaya a bar dabara ɗaya, an ɗauka musu mataki. Ya ina aka kwana game da ire-iren waɗannan da kuma sauran 'yan mata matasa waɗanda su ma ke ta hanya a kan?
Abin da ya kamata ka sani, duk abin da kaga ana yi yana tare da zamani. To amma zamani, abin da ba gadon ka ba, abin da baka san asalin shi ba, wannan aski ya danganta. Wata al'ada ce da ake kira ta Zulu, ƙasa South Africa, Afirka ta Kudu. Wannan aski da suke yi ba al'adar mu bace mu musulmi. Al'adar musulmi ga yanda kake askin ka. In kai wani aski da ba wannan ba, to ka ɗauko ta aƙida wadda ba taku ba. To shi yasa a nan Gingu ai doka ce, in dai kai wannan aski ka biyo bakin hwada ko cikin hwada ka zo da shi, wai komi matsayinka ko misiyon ka zo, in dai ka biyo hwada Gingu ka zo da wannan aski, mu tole muke ma. Sannan sai a kira sarkin aska a ce ku koya mai tarbiyya, tole ake yi. In yaro ya zo da wando ƙasa ƙasa, kama shi muke mai hukunci, gobe ba zai yi ba. Tunda tarbiyya ta wajaba ne da dole manya wanda Allah ya ba nauyin jagoranci su tsare. Kasan ban da Gingun ma, mu ɗauke shi dai gaba ɗaya.
A jimilce a duk faɗin ƙasa.
A jimilce. Mu ɗauka bisa kan abubuwan da ke faruwa, misali kamar Yamai. Ai mahi yawancin mutane da ke zuwa babban birni sai su ɗauko su zo da shi gida.
Haka ne.
Za mu ɗauke shi bisa kan fanni na harkar aiki. To wanda ke son banza, mai son kuɗi da gaugawa.
Mai ɗauka aƙida a kuɗi su zo da gaugawa, bai son aiki, bai son a sa shi ga hanya, bai son neman ilimi.
Haka ne.
To irin waɗannan mutane suna zamne suna jiran banza. To irin su ne ake nema suna shiga ta'addanci, suna shiga lalata, tunda so su kai da banza.
Ƙwarai kuwa.
To ka dibi kuma yanzu samari yana so ya zama responsible, yana so ya tara 'yan kuɗin shi, ya armen shi, ya samu ya ɗauki iyalin shi ɗan daidai kaɗan daidai ka Allah ya abin shi.
Na'am.
To sai ka ɗauka al'ada Yamai da wata mugunya al'ada ta shigo cikin Yamai yanzu. Wai kuɗi ma sadaki in za a kai sai an yi uniform.
To. Kan kuɗi kawai.
Kan kuɗi za a yi uniform.
To.
Zan tambayan ka, ita abukiyar amarya o albashin ubanta bai huce jikka 100 ba. Misali ne, bai huce jikka 100 ba, amma abukiyar da za ta arme ka tabbatar suwa wai sai ta kashe jikka 400 saboda za a yi uniform bakwai.
Bakwai fa.
Wannan uniform bakwai yana tashi da ran da za a kawo sadaki. Za a kawo sadaki wai sai an yi uniform. Ita ɗiyar talaka. Uniform nawa zai kama? Kaga kenan tun na an fara shiga dépense.
Na'am.
Dangin amarya su kashe kuɗi. Ango da zai zo, in ya zo an kawo sadaki, wai sai an yi su meshi, an yi su jus, an yi wani kyauta, an sa cikin mota su koma da shi, har da kyauta cikin kuɗin sun kasa an ɗibi wani abu gare su. Kaga wannan lalace ta farko kenan, wanda ubannai da malamai da kowa ya gani, malamai na ji suna gani, masu garuruwa na ji suna gani nan cikin Yamai. Tunda da ƙauye koyo ne ake mi ke faruwa cikin manyan birane.
Haka ne. Ya kamata a tare tun kafin ta.
Ka gani ko? Wai wannan kai kuɗi ne. Mai kuɗin nawa za a kai? Valise 12, wane ne kaza kaza kaza, miliyan 1, miliyan 2, miliyan 3, miliyan 9, miliyan 10.
Abin har ya zama gasa ana ɗauka ana
wannan na ɗaya kenan. Na biyu, ran Laraba, ran da za a kawo, akwai abin da suke kira enterrement de jeune fille, wai ta ƙare zama budurwa, ta ƙare zama budurwa, yanzu arme za ta yi. To wannan wai sai ta tara duk abokanta da sahe, a yanke rago, a yi meshi, su yi wani uniform da ake kira satin mai walƙiyar nan, a yi busoshi, a ɗauki hoto, a yaɗa, ai wance za ta yi arme ran samedi. In azahar ta yi, tun ƙarfe 11 abokiyarta za ta sa tuwahinta ta shige cikin sakala. Uwayen na tsammani ɗiyarsu ce, a lorke ɗiyar ta hita, ta shiga gari.
Sace.
A sace. Ta tafi duk wurin samarinta sai ta lalata da su.
Subhanallah.
Wai kwanan lalata na ƙarshe kenan, tun da nan zuwa jibi arme za ta yi. Tun da ta ɓata musu rai, yanzu za ta armi wani, to sai ta yi ta ɓartaya. Ka ji fasa kashe, fasa kashe nawa an kai?
an ka ɗauko ciki Sai a zo a shiga
Me yasa armai da yawa ke mutuwa? Ai cikin da yawa ran Laraba ne yake shiga. Ran da an ƙare ana nan ana ci enterrement de jeune fille, an tara abokai, ta yi sata hita, in samari bakwai gare sai ta kwan da su ran nan. Uwaye ba su sani ba. Wannan taro abin da yake nufi kenan a ɓoye.
Subhanallah.
Kaga da an shiga lalata ko?
Ƙwarai.
Kun malamai sun sani, ba su ke ba da ƙarfi ga wannan wa'azi na a ji tsoron Allah. Masu garuruwa sun san ana wa'annan abubuwa cikin angunan su, kowa ya yi shuru. To ina zancen tarbiyya take?
Babu.
Ran Juma'a a ce wai akwai sallah ta Hausawa, Hausa party ko Fulla party ko Zarma party ko Bare-bari party. Wata al'ada ce da sun ka ɗauko wai na kai kishin kai al'adarka. Kai in Bahaushe kake sai ka sa tuwahinka na Hausawa. Cikin ma Hausawa in Ba'are kake kayan al'ada Arawa za ka sawa. In ba Gobiri kake al'ada Gobarci za ka yi. Ranar sai an yi uniform.
Duk a Yamai ake wanga.
Duk a Yamai ake wannan, sai an yi uniform. Kaga uniform na uku kenan ko kuma sai an kashe kuɗi. Kuma dangin amarya ne za su kashe kuɗi. Kaga sai an shiga bashi kenan.
Ƙwarai.
Na ɗaya kenan. Yanzu raɗar mu armiyar Asabar da sahe, wai dole sai an yi shadda.
Ta karɓar Fatiha kenan.
Ta karɓar Fatiha kenan. Uniform na huɗu kenan ko? Da azahar abincin rana dole wai sai an yi atamfa. Uniform na biyar kenan. Da marce kai amarya sahari ake yi. Uniform na shidda kenan. Gobe cocktail, sallah an kawo ta gidanta, bukin an kawo ta gidanta.
Raccin roti.
Raccin roti kenan. Sai an yi uniform. Satin ake yi ko abin ga lash, tissu indien ake, wani tissu ne hori da suke yi mai kama da lash. Uniform bakwai ake yi. Wannan uniform bakwai kai ɗan talaka an sa ka sai ka yi. Wato wace irin lalata abba za ta yi ba? Dole sai ta yi soyayya da warin ubanta, dole sai ta yi ɓartaya iri-iri, saboda ubanta ma albashin shi bai wuce jika 100 ba, to za ta kashe jika 400. Abu ne da ya kamata a tare.
Ƙwarai.
Tarbiyya ta lalace, babu aiki. Me ya kawo wanga abubuwa duka? Kai ɗan talaka baka tsaya da inda Allah ya ajiye ka ba. Kai ɗan mai kuɗi kuma kana alfahari. Kuma ga halin da an ka ce ana son Nijar ta koma sabuwa bisa kan abubuwa da yawa, ana koya mutane su bar almazaranci. To alhamdulillahi, shekara ta yi kyau. Waɗanda sun ka ajiye girman kai sun ka tai sun kai aiki, wallahi damana bana sun samu alheri.
Saboda ka ga na ce ma wannan salo wanga na zancen arme da na yi yana cikin mugunyar tarbiyya da ake so a samu na ɗauko ta da waje. Kuma duk abin ga talabijin ne ake ɗaukar shi. Akwai tashan ɗin tele da ake kira Nollywood da sauransu. Al'adun kahurai ne suke ɗaukowa suke kawowa.
Iri kala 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 kala.
To wa'annan talabijin da suke kallo da wa'anga mutane da sun ce sai sun yaƙe mu, su kuma sun ce sai kowa ya zama ɗan kwawa, sai kowa ya zama ɗan ƙwaya. Shi ne kullum ka je Nijar an kama ƙwaya, kullum Nijar ka je an kama ƙwaya, yara shan ƙwaya. Saboda gidan kowa mahi yawanci kashi 80 na lakwal ɗin Yamai ana sai da ƙwaya.
Ƙwarai.
Wiwi ce, crack ce, cocaine, yara ba su cika abin ga manyan ne ke shan cocaine masu zuwa buwata da sauransu. Suna shan kodaye, a rungumi zaki, a karce ƙasa, a yi wane ne, duka babu irin ƙwayoyin da yara ba su sha yanzu. Mata na sha, maza na sha. To kaga nan ne zaka gane ƙoƙarin da gwamnati ga ta yi bisa kan harkar tarbiyya biyu.
Na'am.
Na farko cikin kundi wanda aka kira abin ga miya sunan shi, abin ga charte ta refondation, wadda ita ce kamar kundin tsari na mulki na ƙasa.
Haka.
Akwai wani article wanda ke cewa gwamnatin Nijar da 'yan Nijar sun la'anci luɗu da maɗigo. To ai ita ake kira LGBT, an haramta ta Nijar.
Ƙwarai. Ta ma wata babban matsala ce da.
To wannan mutane bai kaga hankalinsu ba. Shi mai girma mai daraja Tchiani da ya sa wannan doka da al'ummar Nijar sun ka kama sharta ta ɗauki wannan abu, mutane ai ba su ke ga wannan zance, ai wannan abun kamar an yi jihadi ne.
Ƙwarai babba.
Yau duk ta yadda ake ga duniya, duk manyan ga na duniya na Union European da yawa mahi yawancin su mata 'yan maɗigo ne, mahi yawancin shugabannin mazan kuma 'yan luɗu ne.
Mazan 'yan luɗu. Ƙwarai.
Ai shugaban ƙasar Faransa ya taɓa haɗe shi, ya ce shi ya san wahalar da ake sha in mutum ya sa kanshi wannan da kallon da ake mutu. To ai wa'annan LGBT ƙungiyar su yanzu ta hai kowace ƙarfi, ta ma hai 'yan masu ƙarfi yanzu, su ke riƙe da siyasar duniya gaba ɗaya.
Duniya.
To Niger ta ce ba za a yi luɗu ba, ba za a yi maɗigo ba, ba za a yi transgender ba. Dole su ƙara mirɗe mu da ita, duk alherin zai shigo Niger su ɓata saboda su ke riƙe da duniya. Kaga wannan wani shahadi ne da gwamnatin Niger ta yi.
Ƙwarai.
Saboda sun ce za su yaƙe mu da wannan, amma ana na ana yin shinya mai, kuma gwamnati na ta ɗauki matakai iri-iri. In zance ka zo ka haɗi, kotu za ta ɗauki mataki. In ka zo ka haɗe shi, an yi brigade de mers, ana yawo yan yaran ƙanana da ke ɓartaya gidajen karuwai an liƙe, wani shan shusha, wani ƙwaya an sa mata ɗaukan kamunta. To duka abu ne da bai gyaruwa ɗaya rana. Mai ita gwamnati tana iyakan ƙoƙarinta na a hana.
Na'am.
To kaga wannan ai jihadi ne.
Na'am.
Sai da shi mai girma da yayyar dan asa, tunda ina tuno lokacin da America da duk Turai sun ka mai mu Zimbabwe, Mugabe, lokacin ai dar mai ita an ka ce in bai sa takarda hannu, bai sa ma takarda hannu ba na ludu Zimbabwe, to duka duk kuɗaɗen da za su shigowa ƙasar ta sake, duk proje-proje da za su shigo Duk amma an ruhe.
Duk za a rufe.
Me yana so a buɗe sai ya yarda ya samu takardar na hannu. Nijar ma ai an sha aiko takarda, wata an taɓa sa mata hannu a ɓoye nan Nijar an yi shi na Code de la, an ka ce Code de la famille, mai bayan Code de la famille mai a ɓoye nan Nijar 'yan siyasa sun taɓa sa mai hannu. Baka da izinin kai mata ka magana, baka izinin kai ma ɗanka faɗa, baka da izinin ɗanka yana da inci bisa kai gare ka, kai ka aiho shi ba, amma shi ke da inci bisa kai gare ka. Mata ka ta hita in ta kai shekara 18, in mata ka ta inda take so ta dawo in take so, amma kahin ƙarfe 10 babu sheri da makirci wanda ba a sa cikin Code de la famille ba, saboda turawa ga lokacin suna baya gare shi sun ka ce an sa hannu za su ba da kuɗi su taimaka ma ƙasa, kuma an sa mai hannu a ɓoye ga lokacin.
Subhanallah.
Ka gane ko? To shi Mugabe ya yi ce ma shugaban ƙasar Amerika lokacin Obama ne, ya ce mai kana so in sa mai hannu ludu don ku ba mu kuɗi ku taimaka muna, ko duk waɗanda mu sheri da makirci da kun ka azama ƙasar mu ta Zimbabwe. Ya ce ka zo kai shugaban ƙasar Amerika Obama in kwanda kai, in na kwanda kai na shan da ludun yake, sannan in sa mu takardar hannu. Ai daga lokacin ba a sake zancen ba.
Maganar ta mutu.
To shi yasa muke cewa ita wagga gwamnati ta yanzu a yadda duk wani zance na kiyayya ba dole ba fannin siyasa, a dibi kai me suke gayi wanda ba zancen harkar mulki ba, wanda ba zancen siyasa ba, menene suke nan suna yi talaka
Na ci gaba
na ci gaba. To ai kaga wanka tarbiyyantar da ne ake yi. Gidajen da an kasa ana yawan bartaya, gwamnati ta sa an liƙe su. Gidajen shaye-shaye an liƙe. Gidajen da ake kai 'yan yara 'yan ƙanana ƙanana an liƙe da yawa. An yi duk inda ake bartaya ga hanya ga titi ana bana abun ga duk gwamnati ta sa an liƙe. To kaga wannan an yi ma Allah, an yi ma, an yi kuma an yi ma addini, kuma mutum ya yi ma kanshi kuma ya yi ma ƙasar shi, saboda ya ɗauko hanya na a ƙasar ta bi hanya ta ci gaba.
Na'am.
Cewa da mutane su koma ma Allah, su koma ma karatu, ai tarbiyya ce, don yaran mu su taso da aƙidar sanin komi ga hannun Allah yake.
Haka ne.
To kaga nan kuma nan ne sarakuna sun ka tasu babban gudunmuwa. Saboda ga yanzu sarakuna sai dai su ce alhamdulillah. Da basarake yana da horgaba na shi hukumci, yana da horgaba na dan siyasa, wani yaro ya wani abu dan wane ne ya yanke hukunci. Yanzu sarakuna suna da cikakken mulkin su, su buga don tarbiyya. Kuma babu wani préfet ko wani AD ko wani ministre ko wani gouverneur da zai sa sarki gaba ya ce mai faɗa, ko kuwa ɗan siyasa da zai zo ya ce basarake wulakanci. To shugaban ƙasan kanshi ya girmama sarakuna.
Kwarai.
To ai tun nan tarbiyya ta fara. Shugaban ƙasa ya girmama sarakuna. To ku kuma sarakuna ku girmama kanku.
Insha.
Shugaban ƙasa ya girmama malamai, ku malamai ku girmama kanku.
Na'am.
To ga al'umma, in shi shugaban ƙasa na asa fuskan tafarki na addini, na tarbiyya, ku kuma sarakuna kun ɗauko, to kenan ba sani ba sabo ga tarbiyyar da za ku ba al'umma ku. Saboda shi shugaban ƙasa ran lahira in ya tashi an ka ce na sa su ga hanya.
Kwarai.
Malamai iyakarsu su haɗi, sarakuna kuma su aikata. To ka gani zuwa gaba abun zai canza, saboda yanzu an fara ganin canji, abun yayi yawa ne. Don da wallahi ga yanzu al'adar lalata da aka yi mai da lalata da aka cikin manyan birane ta yi dama ƙwarai. Tun da da ludu da maɗigo, mata arme na maɗigo har na hita hankali, maza na ludu har na hita hankali cikin manyan biranen Nijar. Yanzu mutum ko da a zahiri kana gwadi, tun da an yi shi mai lokacin da prince in abin ga premier minister in Luxembourg ya zo, da ya zo har ya tai Walam, ya dawo ya zo Yamai, ai kowa ya gani namiji da namiji suna rungume da juna, mace da mace na rungume da juna, har sun kace za su yi marche francophonie.
Kwarai kuwa.
An yi shi Yamai.
An yi shi Yamai.
Saboda wancan premier minister da ya zo, ai matar shi wani ƙato ne ya yi shi girma, yana ma ya goya shi. An ka ce idan madame la première dame, sai wani ƙato ya ce je suis là. Ƙato ho da gebe da sashe, wai shine a première dame, wai shine an macen wancan, wai su ne ke tahe da duniya.
Subhanallah.
Tun ga lokacin kuma sun samu goyon bayan gwamnati ta Nijar. To yanzu an samu gwamnati ta hana duk wagga lalata, kai dole a ɗarme ma Nijar ita. Amma mu yi haƙuri, ɗan lokaci kaɗan ne. Zamani in ana so a canza shi, al'umma yana so a canza ta. Ma'ilmanta sun ce daga shekara 30 ne zuwa shekara 60
ana gwagwarmaya.
Ana gwagwarmaya. Daga shekara 30 ne ana so a gyara tarbiyyar al'umma, daga 30 ne zuwa 60. In ka ɗauki misalai da yawa, Mao da ya zama shugaban ƙasa, lokacin da Mao ya revolution ishi, lokacin da Fidel Castro shi ma ya revolution ishi, lokacin da su wane ne duka Stalin A Rasha ya tashi revolution.
Stalin. A Rasha. Su Lenin.
Ai in kun lura cewa sun kai ba mu buƙatar masu dogon surutu. Ai kaji Tchiani ya haɗe shi.
Ya haɗi ya ce karatun ɓaɓatu.
Ya ce Ma'ilmantanmu da sun kai karatun ɓaɓatu.
Na'am.
Ka ɗauka gani tun buɗe Université de Niamey zakkuwa yau, mutum 100,000 nawa an ka karanta suwa waɗanda ba su iya kasu, sai dai a zo a yi ta dogon turanci. In ka tambayi yaran ubansu ba su iya ba asalinsu.
Amma duk inda yar virgule take, wagga nan ba a sata da kyau ba.
Duk inda virgule take, ai ka san abin ban takaici. Sun yi kowa sanin baki na turanci.
Kwarai.
Kuma in kai kuskure Nijar ɗaya ake dariya. Amma yanzu in ka tafi Abidjan misali, sai ka ga professor ne na turancin, in ya shigo gari sai ka ja ta, "Eh, ton problème là, il est où?" Ai ka ga problème c'est le sujet, ga il c'est le sujet. Mais tun da yaren ga yanda ake yi kowa ya gane, turancin ba na uban shi na ba, sai ka ga ya ce ton problème est où? Ka gani ba dai ka gane ba.
Eh, a dai gane a dai.
Ai in turancin ne ya karance shi har ya zan farfesa. Amma yanda mutane ke yi yare a dai gane ne. Ba wani a ce baka sa virgule, baka sa ba yaren da ba na gidanku ba. Kargama shi ne an kan sa dole an ka mallake ka.
Kwarai.
Mallaka ka ce an ka sa ka yin yaren. In ka ɗauki yanzu ka kamar su Lagos da sauransu, Port Harcourt da wani sauransu, ya kasance za ka yi magana, in ka ce za ka yi British English ko za ka yi slangs American English, to ba a ganewa.
Eh, sai ka yi irin nasu na kama karya Make una dey go.
Sai dai ka yi broken English wanda ake cewa make una dey go. Kaga make una dey go, make da Inyamuranci ne, go Angle ne. Ka gani ko?
Eh, suka juya.
Make na Hausa ce, go na go, in kai ina zaka. Ka gani ko? Amma Niger sai mu ɗauki abun da ba namu ba mu maida shi al'adarmu. To ta yaya za a ci gaba? To shine za mu dawo bisa kan waɗancan manyan mutanen da nake gaya ma, waɗanda sun ka raya ƙasashensu, ƙasashensu har sun ka ci gaba. Me sun ka ce? Sun ka ce abu wani dogon turanci don Allah a bar shi, a koma ma aiki na hannu.
Kwarai.
Wanda ko ka ƙara karatu kana da sana'ar da za ka yi. Yanzu muka ɗauki misali Yamai ga yau, in an ka ba da lissahi doktor wanda ya karatun likita.
Wanda ke ga zaman banza, uban shi ya biya karatu, ya ɗauki nauyin shi, yana zamne gida, sai uba shi ya bashi kuɗin sayan shayi, ya hi 1000.
Subhanallah.
Me an riba?
Babu.
Me an riba? Ƙato fiye da 1000 sun yi karatun doctorat ta medicine, amma suna nan zama sai an ci da su. Ingénieur agronome ya hi 1000 da azzamne suna jiran wai su yi bautar ƙasa. Me an riba ƙasa ga wannan?
Abin ka hita ka biɗi gona ga.
Waɗanda sun ka karanci socio psycho lettre moderne, wane ne da wanda duk ya shahi turanci.
Ba su Lisahuwa waɗannan.
Su gaba na ma fac de lettres bana ma dai bana abin da a rubuce jami'an Yamai ku ci da mutum 22,900, kusan 30,000.
Kuma duk karatun ɓaɓatun za su yi.
Kuma ga su masu ƙarfi ne, kuma samari. Kuma duk an kai turancin, duk an kai wa'annan karatu, ina aiki? Saboda kowa ce sai ya zama dan bariki, kowa ya ce sai ya ma gwamnati aiki.
Ba zai yi ba ko.
Ya zai yayyu a larke duk abun da an kai? Kaga aikin shin atelier mondial an ka ce duk abun da ka karanta ka iya kera shi.
Kwarai.
And duk abun da ka karanta ka iya kero shi. To mu yanzu duk waɗanga mutane service civic kusan shekara 3 ko 4 nake tsammani ba a haido list service civic ba. Ya hai mutum 100,000 ko dubu nawa da annan zamne suna jira wasu ta su yi service civic. Karanta su ana ba su jika 75 biyar. Kayo karatu Morocco, kayo karatu ina ina, dan babanka zai na ritaya, kai gurin ka kai karanta suwa ka baka jika 75 bayan ga karatu ka karanci noma.
Yanzu Allah baka nasara, idan aka dibi wannan duka a jimilce, menene ummul aba'isar abin? Wata tushiya ce cikin kan matasan Nijar da ke hana su yi aiki ko su kirkiro wata fasahar aiki, ko kuma menene ya haifar da wannan?
Kasan irin waɗannan illoli ana samun su ga jagoranci.
Na'am.
In shi shugaba wanda Allah ya aza nauyin shugabancin ƙasa bai hangen menene ƙasar ke buƙata zuwa gaba, menene ƙasar take buƙata zuwa gaba. Kamar yanzu da ai former, ai ta former likitoci, idan likitocin da za su yi aiki, me ƙasar ke buƙata nan zuwa 2030? Me ƙasar ke buƙata? Kaga shi ake kira programmation. Ka gane ko? To in shi shugaban babu ruwan shi, siyasa ta ake yi da certificate ka zan préfet. Ka gane ko? Mun ga da ministre da brevet ya zan ministre. Mun ga masu abun ga wanda licence ce gare shi ya zam ministan, ya zam directeur général na harkar ilimi. Kaga an walakantar da ilimi, an walakantar da ilimi. To duk wannan tsarin ya shahi shugabanci. To wa'annan kurakusan ne ake so a gyara, saboda ɓannar ta yi yawa, lalacewar ya yi yawa. To yanzu zan baka misali, duk lalata da 'yan siyasa sun ka kawo cikin ƙasa, wannan abun yana cikin abun da ya sa yara ya shiga cikin hankulan yara. In dai kai kuya cikin siyasa, za a baka marché public, za ka sai mota ko da baka da gida. Ai magana ce, za ka sai mota da shadda ko da baka da gida. Ka gani ko? Tun da ka fara samun hanyar banza.
Kwarai.
Karatunka ko bai yi nisa ba, za a baka matsayi. Ka iske waɗanda suka shekara 30 suna aiki cikin bariki, kai dai saboda siyasa ta kawo ka, an rarraba post. Kai duka a jibilce manyanmu da sun ka shuɗe, sauran su sun ka koya mana son banza. To son banzan ne ya lalata ƙasa bisa kan kowane domaine.
A kowane fanni.
Kowane fanni, ban ɗebe shi ba. Duk fannin da mun ka ɗauko akwai matsala cikin shi. Duk fanni in kana so mu tai daki daki, zan gaya ma kowane fanni. In ka ɗauki fannin lahiya, kowane lungu ka shiga akwai clinic, akwai polyclinic, akwai abun ga miya sunan shi, akwai salle de soins, akwai cabinet de soins. Amma daga ɗa sai mata sai jika. Akwai kuma école de santé kusan nawa. Duk lungu da ka shiga akwai école de santé. Infirmière sun yi 10,000, sage femme sun yi dubu kaza. Abun bai zama shirme ba? Kai karatun babu aiki. Likita kuma tun ka tahi, likita da ka iske, abu na farko da zai samu examen zai kama saka ka. In ka ce kunnen kake ciwo, sai a sa ka yin examen na kafa, na harce, na ido, na kunne. Tun nan an ci kuɗinka, ko da lahiya kalau, tun an ci abun ganka. Kuma da kaga ana rubuta ma ordonnance magani bakwai, magani takwas, ƙarshen ta doctor din ya sa kashan shi. In ya kai pharmacie, sai ka ji an ce ma tai pharmacie in gidan su bizu, ta yi pharmacie in gidan su bizu. To pharmacie nan da aka ga an sa kashe Kofi 10%.
Shina da kason. Kason shi kenan.
Kason shi kenan. A lokacin maganin da rubuta ma sauran duk molecule su guda. Shi dai riban nan da zai samu, wanda in wata mutu pharmacie za ta bashi. Kai yanzu ana zancen abun ga mutane su ji tausayi, su ji tausayi. Shi ke sa mutane zuwa sayan magani garin marché, shi ke sa mutane zuwa sayan magani cikin shago, saboda pharmacie maganin yayi bala'in tsada.
Riba ta yawa da pharmacie ke samu. Talaka bai magani, magani ya yi bala'in tsada, sai an gyara wannan magana. Gwamnati na nan tana aika ƙoƙari, ta ɗauki nauyi na wurinta.
An kawo ragowar.
An gwamnati ta kawo ragowa sosai na wurinta. Amma privé da clinic da pharmacie, talaka ya halaka saboda kuɗi ɗaya ne suke na suna nema.
wancan ɓangare
Ba a hana a ci riba ba, amma a ci riba wadda hankali ke ɗauka.
Yanzu idan muka dawo bisa fannin ita wannan tarbiyyar, matsalolin tun da yanzu ga su an san su, matasa ba su son aiki, kuma babu ingantaccen horo na koyon aikin hannu. Makarantu in ma an je karatun ɓaɓatu ɗaya ne kawai yadda shugaban ƙasa ya faɗi. Yanzu menene mahita, wani tsari ya kamata a yi saboda a magance wannan matsala?
Ka san inda duk an ka ce za a kawo canji, Alhaji Bizo, akwai ɓacin rai. Kun balle maɓannata sun yi ma ƙasar ga yawa. Tunda ƙasa sai an samu na farko kwanciyar hankali na tsaro, na biyu sai an samu kwanciyar hankali na abinci. To wagga gwamnati, Allah kuma shi ƙara mata albarka.
Amin.
Saboda kaga abinci dai bana ai ya samu kuma ya yi sauƙi.
Tun bara ma.
Tun in kan lura, ai da an liƙe hanyoyi ne don mu shiga matsala ta rashin abinci, ai ta zanga-zanga, gwamnati ta faɗi. Mai yanzu da aka ɗauki matakai iri-iri cewa da grand irrigation da liƙe frontier, yanzu nan Gungu buhun shinkafa jika 10 yake.
Allahu akbar.
Buhun haci nan zuwa lokaci kaɗan zai dawo jika 12, 16, 15, 14, haka ga sai da su mahi yawanci wurare da yawa na Nijar. Tiyar wake ta zama har jika nawa yanzu? Ga ta nan dala 100 ƙasa ga 70, haka ne wake ya zan banza. Abinci gashi nan. Amma canza al'umma sai in kowa ya yarda a canza.
Haka ne.
Me ke sa a canza? Sai da sanda.
Iko.
Iko, sanda, babu lallashi. Wanda ya kuskure an rabke shi, to kowa zai bi hanya. Amma Alhaji Bizo, mutum ya ɗauki ɗan cellulaire, an kai shi gidan kaso, a ba shi wurin wanka, a ba shi wurin cin abinci, a ci da shi.
Amma taimake shi na muke.
Dole gobe ya koma.
Kwarai kuwa.
Ai ka san yunwa ta sa shi da ya ɗauki cellulaire. Wanda ya saci kwanoni an kai shi gidan kaso. To kuma kaga ai in na ce yanda ce ma a canza, ai masu kula da gidan kaso ga mini ribar da suke samu, Allah ya yawa da ita. Saboda ci da 'yan kaso ai kuɗaɗe ne, nauyi ne mai yawa da gwamnati ke ɗauka, manyan kuɗaɗe ne ke hita kulawa da gidajen kason nan. Don mi su man 'yan gidan kason a koya musu sana'a ta noma. Ni da kaina na haɗe shi, na ce don Allah gidan kason Gaya da Doso a ba mu 'yan kason nan, nan muna sa su noma, kahin adadin abunsu ya ƙare, kason su ta ƙare, sun samu sun iya, suna iya ci da kansu, sai mu ba su gonaki.
Kamar irin yadda niga ana yi Burkina kenan.
To a yi shi na Nijar. Alheri ne. Wanda ya taka doka nan ya mai da a a kama shi wani hukuncin wata 3, a sa shi sharan gari, ko bi matsayinka a taro ka a ga kana kwasan gwalolo. Kuɗin da za a tada ga ci da ka da kuɗin da za a ɗauka ma'aikata, kai kayan bauta bautar ƙasa ta sati 3. Ko America wurare da yawa ana wannan doka. Kai Indiya in mutum gwamnati ba ta ci da ɗan kaso. Indiya gwamnati ba ta ci da ɗan kaso. Yan gidanku ga ci da karen da yan gidanku sun ka gaji da ci da mutum, sai a duce mutum, to yan gidanku ma ba son ka kenan, mu ba son ka, sai a ɗauki mutum a kaɗa teku, an ƙare da shi. Ko kartush sun ci hasara ta halbe ɗan kaso.
Ba su sa kartushi.
Ba su sa kartushin su. Don me mutum ya laihi? Cana in mutum ya kawar wata sata, kashe shi ne ake yi. In kuma kasan mutum ta yi, sai a ɗauki mutum a kai shi wani wuri ya aiki bisa kan shance. In shekara 10 zai yi, sai a ce to kai ma gwamnati aiki shekara 5, a koya ma aiki kuma a sallame ka. Kenan da a ci da ka kayan bautar ƙasa ta shekara 5. Amma canza al'umma ba sani ba sabo, sai da sandan milki. Sai da sandan milki. Tunda gidanka abin da ya lalata Nijar, an ce baka ba ɗanka kashi, baka yi mata ka faɗa.
To.
In ka ɗan ɗaga hannu ka ɗan buge ta, bayan addini ya ce ga da zaka buge ta. To an yi abubuwa banda bugun, ga yanda zaka tarbiyyar da ita, ga yanda zaka tarbiyyar da ɗiyanka, an ce ba za ka yi ba. Turanci an kawo wasu kwad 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 an sa musu hannu. To duk waɗannan shine shugaban ƙasa ya ce mutane su dawo ga al'adunsu. Ka san kai waye. In kai buzu ne kai, ya ne al'adar buzu take? An san buzu da jarumta. Ka in babbar bare kake, an san ka da jarumta. Tunda duk makiyayi ai annabi ya kiwo, mahiyawancin annabawa sun yi kiwo. Ka gane ko? In kai ɗan kasuwa kake, ya ne kasuwar take? To in kowa ya koma ya san asalin shi, ya san asalin shi, ya riƙe abun shi da kyau da kyau, to za ka ga ci gaba ya samu. Tunda duk ya girki ne ga tarbiyya. Sai mu samu sabbin 'yan Nijar waɗanda a cikin bariki sun zan masu kishin ƙasa.
Wanda suna baƙin cikin bic ma su ɗauka na gwamnati. Wanda in dai rubutu ma ne za su in harka su ce na bic, sun gwamnati su yi aiki da nasu, mai ba za su ɗauki motar ma'aikata ba ta zama mota in motar da suke aiki da ita cikin harkokinsu, cikin business ɗinsu da sauransu. To haka ne shi shugaban ƙasa ke so a samu model na ɗan Nijar mai kishin Nijar, wanda ya san da abun jama'a daban, abun shi daban.
Nashi.
Abun nan na al'umma dole a kiyaye shi. A samu 'yan lakwal wanda ko marche suke yi ba su washe ampul, ba su kakkare abun gwamnati, a yi a ƙare lahiya lau. In grève ake yi, ku 'yan abun ga kai, Nijar ta lalace, na rantse da Allah. Wallahi ta lalace. A ce syndicat na enseignants sun yi 60.
Ɗai, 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 Ai ta lisa.
ɗai, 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 ɗai. Kai, ni ban san ma da zan gaya ma shi ba. Abun ne kowa kan shi ne yake so. Kai ko kasuwancin sai ka ga yanzu misali in ka ɗauki harkar bus, wurin kamfani 18, station kusan 349 cikin Yamai. Yamai ɗai. Taxi kusan taxi 10,000. Amma kuɗin mota an rage, gwamnati shekara nawa sun kai suna neman a rage kuɗin mai. Sai wa gwamnati ta rage kuɗin mai, amma kuɗin transport bai rage ba.
Ko tanka.
Kuɗin transport bai rage ba.
A, ba su rage ba.
Eh? Kana ji fa? Ka san ba babu gaskiya.
Ƙwarai kuwa.
Eh? Syndicat ta hi dubu duk domaine. Wai har ka ga ta malamai.
Har da syndicat.
Ƙungiyoyi, ƙungiyoyi, fédération, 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 fédération. Kuma Allah guda na ake bi. 'Yan borin ma fi ƙungiya kaza, ƙungiya kaza ta 'yan bori, fédération. Kiristocin ma ƙungiya, ƙungiya kaza, kaza ta addini.
Duk son kai.
Duk son kai shi kai mu ga halaka. Ga addini an yi son kai, ga tsahi an yi son kai, ga ɓartai an yi son kai, ga barikin an yi son kai. Sai ka dibi transport, syndicat nawa a ciki? Transport, har ka ga ta Makka syndicat nawa akwai, commerçant syndicat nawa a gare su? Komi dai ya koma kowa dai shi kanshi ya sani. A yanzu dibi har ka ga ta gadi, wanga da an ka roshe. Kusan 400 an ka roshe, agence de gardiennage. Zan tambayan ka saboda Allah, ina ribar take? Mu haɗa kanmu, mu manyan kamfuna wanda za su ɗauki mutane da yawa aiki. Misali, yanzu in ka ɗauki fannin likita, a ce dentiste ƙungiyarsu su haɗu su yi hôpital privé nasu na kansu, yanda duk dentiste ya hito ga inda zai zo.
Ga inda zai zo. Kuma duk wata matsala da ta haure an san.
Ka gane ko? Halaka ido su yi hôpital privé tasu ta kansu, gwamnati ta kama musu. Kaga an rage ma gwamnati lalura, an yi créer emploi. Ka gane ko? Amma ko wace quartier pharmacie su tai su buɗe katon laboratoire, su les pharmaciens ya kasance da su yi order tour magani da waje, maganin suna sayo molécule ɗin ne su buga.
Su buga da kansu.
Doka ta yarda. Ka gane ko?
A wasu ƙasashe haka.
Amma kowa veut évoluer seul, kowa na so ya yi shi ɗai. Yanzu harkar bus ɗin ga, in kan lura kamfani 18, in sun ka haɗe an kai kamar kamfani biyu ko uku, su ne za su yi ƙarfi su yi train, har su yi ƙarfi su yi transport, parce que duk transport ne, harkar jirage.
har su kai ga jirgi Ƙwarai kuwa.
Ka gane ko? Ba gwamnati ba komai ake bar mata ba. Amma abin ban takaici yanzu a ce wai ai babu aikin Yamai, babu aikin Yamai. Akwai aiki in an bi tsari. Yanzu ka ɗauki 'yan Benin, mun ci ba mu shiri da Benin. Amma gidan kowa akwai 'yan Benin da ke aiki.
Ƙwarai.
Gida fiye da 80,000 cikin Yamai ko 100,000 wanda 'yan Benin ke aiki cikinsu. Ana ba su daga jika 35, jika 40 har zuwa jika 120.
Ƙwarai kuwa.
Kalli su hamin 100,000, 100,000 kan jika 50 50 ɗai.
Idan ka koma
miliyar nawa tashi, kuma duk wata kuɗin in sun ka ɗauka Benin suke aika shi.
Fannin gine-gine can ba a ba misali.
Tsaya dai zancen gine-gine, da mai sa carreau, da mai sa peinture, da mai yin électricité, da mai yin plomberie, da maçon, daga Benin, daga Togo sai Najeriya, duk suke mahimmancin ayyukan 'yan Nijar. Su 'yan Nijar ina suke?
Suna can.
To nawa suke samu? A lalace ka ɗauka ga chantier a ce sun ci ribar miliyan 1. Chantier dubu nawa akwai? Miliyar nawa ke hita suna zuwa ƙasar waje?
Ba su da iyaka.
Yanzu dibi jus, da muna da wane ne, wane ne, wane ne, duk jus nan da aka yi, yanzu duka da Najeriya ake ɗaukowa. Ta duk kasuwan nan mu, ina muka san ciwon kanmu. Sabuni daga Najeriya ake ɗaukowa. Yau a ɗauki village artisanal, a ɗauki wata mahaukacin doka, a ce duk ceinture ta shigo Niger, in dai da waje an ka ɗauko ta, in ta Niger na jika 5, to ta waje jika 15 za a saida ta. Dole a sai ta Niger.
Ƙwarai.
Duk takalmi in ya hito daga wata ƙasa, in takalmin ga 1000 francs yake, a ce na ƙasar waje jika 10 yake, dole ka sai na gida. Za a raya gida. Sabuni na gida a ce shi shina dala 100, amma sabuni na waje na 300. Kuma duk wanda an ka kama ya biyo hanya za ka yi daidawa ne. Amma yanzu a ce wai zani mu ɗauko da Cote d'Ivoire, mu ɗauko daga Najeriya.
Meuble, muna da menuisier da ke yi, amma menuisier in ka ba su shirme za su yi saboda su kamar da menuisier da mai garage. A ce wai garage da duk monopole in pièce détachée, ka sai ma motar ka pièce a ce wai garantie kwana 2 ne, saboda in ka duk abin da kai inyamuri dai na zai shan shi, inyamuri dai zaka sayar da garage. Ran da ka kai mota, ran da ka ɗauko ta, ran nan ranka zai ɓaci. Garage a ce duk inyamurai suke da monopole in pièce détachée. Yanzu a ce mota ka taɓa ce, in an kasa gyaranta, in dai ɗan Nijar zai ma gyaranta, ga yi ƙoƙari ka saida ta. In ɗan Nijar zai ma menuiserie, sun iya, amma ha'inci.
Gyaran yana da
ya gagara. To in yanzu an kai yaran mu da sun kai karatu, kowa ya shiga menuisier ne, electricité ne, kowa ya samu sana'a yi, don mene bakin za su yi? Don mi baki za su yi? A ce kaji sai an siyo daga Najeriya. Ya kamata duk kazar da za ta shigowa cikin Nijar, in ba ta Nijar ta ba, in jika 3 take kaza, a saida ta jika 10. Importé duka a saida ta jika 10. To za ka ga dole mu kula da kiwo, mu shiga saboda akwai riba. Ka gane ko? In yanzu da an ka fara noman grande irrigation, shinkafa ta yi arha, da shi an liƙe iyakoki, sai a rage shigo da ita. Yanzu ga ta nan ta cika gari. To sai kaga mutane na sayi. In stock kai yawa, sai ga an fara transformation, mun fara marka, muna ba da wani abu. Amma sai da doka. Canji na da na gaya ma, sai an buga doka.
Kwarai. Yanzu idan na fahimci ku, Allah baka nasara, kamar yadda shi shugaban kasa ya hito da tsari na babban gandari, aka gyara gandaruka, aka sa kuɗi, aka bunƙasa noma na shinkafa, na alkama da sauransu. Ana iya ai haka nan a waɗansu fannoni, kamar yanzu fannin kiwon kihi ko kaji da sauransu, saboda su ma a bunƙasa su, ko kuma waɗansu ayyukan hannu kamar yadda kuka ce na village artisanal. Muna buƙatar burgami na yara na zuwa lakwal, muna buƙatar kaza da kaza, a bunƙasa su zamanto ayyukan hannu, kayan da mutane muke kera da su.
Da kaje shugaban ƙasa na yawan zancen, ai can ne yake so a tai.
Na'am.
Ai grande irrigation ai ba ita ɗaya bace, ai volet volet ne. Ita grande irrigation, ran da mun ka zo mun kai wannan taro, mun ka ce mutane shugaban ƙasa ya ce in Allah ya so ya yarda, ɗan Nijar sai shinkafa ta hita Ta hita ran shi.
Ta hita ran shi ma. Na'am.
Gaya mini ga yau, ran da ya ce buhun shinkafa da aso da ga aso sai ya kai jika 9 ko jika 11, mutane sun ka ce ba gaskiya ba ne. Dejan Onaha shi ya hude shi ga bakin shi. Shugaban kasa sau nawa yake faɗi, yake cewa ba dai Nijar ba ta aiki za ku yi, kuma za mu sa a yi muku wurin noma mai aiki da shi za mu tahiya. Da shugaban kasa ya hude shi, saura dariya sun kai. Yau gashi buhun shinkafa nan Gingi jika 10 yake, can Yamai, cikin Yamai in ma jika 11 yake. To wanga noma ga ta nan, kwanakin da sabon shinkafa na hitowa, kuma wata ake ana dasawa. Yanzu duk inda an ka sa gonakin haci, inda adda ruwa, mun ce ku sa shinkafa. Kuma muna nan muna yawo ko ina muna cewa duk inda an akwai ruwa ku sa shinkafa, ku sa shinkafa. To in Allah ya so, nan zuwa lokaci kaɗan buhun shinkafa sai ya kai jika 9, yadda kan shugaban ƙasa faɗi. Tun yanzu an ɗauko hanya. In Gingi yana jika 10, can Zandar inda an kai manya manya aikin nan da Difa, ga yanzu ba can ma wurare da yawa bai huce jika 10, ƙarshen ta sai ya kai jika 9. Kuma shinkafa ta zam to buhun haci kuma nawa ya kai? Maganar shugaban ƙasa ba tabbata ba?
Ta tabbata.
Eh, so nawa ake taro da masu aikin hannu, su ma su gyara aikinsu, tun da fata ta zan banza, a nemi su gama karhi su samu wurin majema mai kyau, su ta yin hwatu, suna hidda hwatu ƙasar waje. Kai sana'a ka kai na gaba ta girma. Ku haɗu, mutum guda ba iya kasuwanci shi ɗai, ba a neman kuɗi mutum guda. A haɗu ku kama gwamnati, ku ce gwamnati ga abin da muke so, muna son ku tare mana duk iyaka, za mu yi sac a partir de 2026, mu ce duk sac ɗan Niger ya sa sac ɗan sac wanda zai je lakol ɗan shi, miliyar nawa za su tsayawa? Ceinture in an ka sa doka ta waje ta yi tsada, ta gida ta yi arha, miliyar nawa zai tsayawa? Takalma, duk ɗan Nijar inda yake komai talaucin shi na da kalla taki biyu.